Da ya faɗi haka, wai ba gaskiya ba, babu itace ko roƙon Allah da zaka saka ƙwarya ya fasa. Sai ya yi karambani ya je ya siya itacen rumfan biri. Ya saka ƙwarya, ya cika ƙwaryan da ruwa, yana zaune dai ya ga yanda ƙwarya. Har ya ɗaura kyamara a kai fa. Ai ga abun da wane ya ce yana fashewa, ga abun da ma shi bai san abun zai yi ba. Ya yi ta zama yana kauɗi dai a wurin zaman shi, yana kauɗi dai sai ya ji ƙwaryan ya fara ƙara. Ƙaran ya yi yawa sai ya tashi ya tsaya kan sallayansa, ko yana niyan gudu ne ni ban sani ba. Saboda ka san ire-iren wayannan tsoro gare shi. Bai wuce minti 5 ba ƙwaryan ya fashe tsakiya. Ruwan rubutun ya zube ga ruma fadan a ciki. Sai ya kira ni a waya ya ce, "Malam," na ce, "A." Ya ce, "Ka goge mun hadda. Malam, eh, ka faɗi abu wanda na ɗauka na yi na ga abun mamaki." Na ce, "Mene?" Ya ce, "Kaza ne." Na ce, "To ai wa dama yana yi, ai ni ba zan baka abun da baya yi ba. Sai dai za ka yi Allah bai baka mustajaba wannan ban da ƙarfi a ciki. Ka ɗauki sirri bai yi ba wannan tsakaninka da Ubangijinka ne. Munafiki abun shi ba zai yi ba. Maci amana abun shi ba zai yi ba. Ka duba mana. A Bani Isra'ila Annabi Musa sun yi wata da watanni ruwan sama baya zuwa. Ga gonaki suna so su bushe. Ga matsalar ruwa, ruwan sama. Annabi Musa kuma da Ubangiji fa suna magana. Amma ya kira mutane a je a yi raka'a biyu a roƙi Allah ko za a samu ruwa. Sai Ubangiji ya ce wa Musa, ya ce, eh, ya ce a cikin mutanenka akwai maciya amana, akwai wanda ya yanke nono, kamar misali, ya yanke ƙauna da, ya yanke zumunci da ɗan uwansa, ko kuma a ce ‘yar uwarsa, jininka dai ka yanke da shi, baka magana da shi, ka ƙyale shi. Allah ya ce mutum biyu in kuna gaba, in dukanku kun mutu ɗaya ba zai shiga aljanna ba. Ya ce Musa ka ce mishi maza maza ya tashi a wurin, in bai tashi ba, ba ku ba samun ruwan sama. Kar ka ga muna magana da ka duba suratul Baqara mana. Sai Annabi Musa ya tashi a jama'an ya ce to akwai wani mai babban zunubi a nan ya dame mu kwanaki nawa ba mu samu ruwan sama ba. Mai shi ya san kansa, dan Allah ya tashi ya je ya shirya da kanwar maman shi da suka yi faɗa ko za su samu ruwa. Ya je ya nema afuwan matar kafin ya dawo gun majalisar ruwan sama ne koro shi. Kaga Ubangiji ba ruwan shi. Allah ma ya tsani masu yanka nono, masu yanke da ƴan uwansu. Ka gane? Mai gida, ni ba zan baka sirrin da zai cutar da kai ko zai cutar da wani ba. A'a. Ni ma ina yi. Idan ka ga dama ka yi, in baka dama ka bari. In ka daka kan bushiya yayi laushi, ka kwaɓa da man kaɗanya. Ga sirrin nan zan faɗa. Kara setu, kara bara setu, ka silatin jigiduma. Wannan maganan da nake gaya yanzu, akwai yaren mu a ciki, akwai Abarani, Abarani a ciki. Abarani kaman mutanen Misira, akwai Abarani a can. Shi ne a haɗe fa. Kamar yanzu ka ce Amla Mahudu. Amla Mahudu yanzu malamai ne suka kwaɓa shi. Sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan Allah ne. Allahu Muhammad shine Amla Mahudu. Ka gane? Idan ka karanta sirrin a ciki sai ka rufe. In yi kwanan gari ya waye ka buɗe ka gani. Za ka ga duk ya cika da yana-yana haka. Sai ka nemi turare mai ƙanshi ka zuba. In za ka je gun aiki, don Allah ka zuba kaɗan kawai tafin hannunka, ka shafa fuskanka. Ko kuma ka ɗau kaɗan ka fesa turare a jiki ka shafa fuskanka ka je gun aiki. Mai gida, za ka ba mutane da yawa labarin sirrin saboda za ka ga abun mamaki a ciki. Ni fa ba komai ba ne, ba kowa ba ne ba fa. Ubangiji ne fa in ya ga dama zai amsa addu'arka fa. Mai gida, idan na ce maka, akwai wanda ya tambaye ni shekaran jiya, yana Oman, wai sirri na kuɗi, na sha a take magani a take. Na ce wannan yana hannun Allah ne. Ubangiji shi ne yake yin kun fayakun. Ba ni ba, amma akwai sirrikan da zan baka ka jarraba. Kuma ba na son kuɗinka. Ka nema ruwan teku kamar ruwan gishiri. Sai sa ai zan baku sirrin kuma kowa ya gwada. Saboda hasada bai da amfani. Ba ka yi hasada ba ma ya aka ƙare balle ka yi hasada. Eh?
Baka yi hassada ma ya aka ƙare, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga masifan tsadan kayan abinci. Mai gida, mu daina zagin juna, mu daina aibanta juna, mu roƙi Allah dukanmu. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan matsalan nan da yake faruwa. Wayansu fa yunwa ne yake kashe su. Allah sarki. Jiya mun bi wani hanya ina mota. Da na ga al'umman nan wayansu suna kwance, wayansu suna zaune. Tausayi ya kama zuciya na, ban san lokacin na hawaye ba wallahi. Iya kuɗin da na ciro fa zan zo da shi gida za mu yi cefane, duk na kyautar. Har ga Allah. Saboda ni dai a babu na akwai abinci a gida. Ni dai a babu akwai abinci ma wanda zan iya ci ba ma sai na siya abinci ba, zai kai wata 6 ko 8. To ga su fa suna zube akan hanya, akan express ma fa. Kuɗin da na ciro na ɗauka na raba kowa wanda suke wurin sun kai mutum 30 da wani abu. Amma da yardan Ubangiji, Allah ya taimake mu, kowa ya samu kaɗan kaɗan. Da na ba da kuɗin nan, na je na ce mu zagaya wurin, na dawo mutum uku muka samu a wurin, sauran duka sun tafi gida. Shi ne na tabbatar ashe gaskiya ne fa, ba masu bara da wayo ba ne ba, da gaske ne suna matsala. Ya Allah ya dube mu a halin da muke ciki. Allah mun roƙe ka da babban sunanka ya zal jalali wal ikram. Ka dubi halin da 'yan Najeriya suke ciki. Ƙasan da kake ciki shine ƙasanka, saboda in ya lalace kai ma zai taɓa ka. Kar ka ganka ka tara kuɗi, ka tara abinci da yawa gida. Allah ya kau da ɓacin rana. Ɓacin rana bai kyau, bai kyau, bai kyau. Tinubu, Kashim, iya sheginku ya isa haka. Amma yanzu zan ba da fa'ida, idan na gama zan yi bidiyo a kanku. Iya sheginku ya isa haka. Ku duba fa. Tun mutane ba su so su yi magana har yanzu sun fara. Ku san Allah fa shi zai iya ɗaukan mataki da gaggawa. Ku yi tunani. Kuna cikin AC da ku da matanku da 'ya'yanku. Ba ku san ma an yi gari ya waye har dare ya yi. Ga kuɗaɗe suna ta shigowa account. Kun ɗauka kowa haka ne? Kowa ba haka ba ne ba fa. Kowa ba haka ba ne. Nan zan yi bidiyo a kansu. Kara setu, karabara setu, kasilatun jigaduma. Za ka iya sa a rubuta maka shi a jikin allo. Idan ka rubuta kara setu, karabara setu, kasilatun jigiduma, ma mimun ɗin ne za ka buɗe, ka sa sunanka. Sai ka rubuta ya ƙaharu sau ɗaya. Hawun ɗin sai ka sa adadin abin da kake so. Ka sake rubutawa, kara setu, karabara setu, kasilatun jigiduma. Mimun nashin ka buɗe, ka sa sunan mamanka. Sai ka rubuta fabutal lazi kafar. Akwai wuri za ka buɗe, fato, wajen fato ne ka buɗe, ka sa abin da kake so Allah ya baka. Haka za ka yi da rubutun gaba ɗaya. In ka wanke za ka nema gulli, gulli, ka ɓare gulli gaba ɗaya, gulli guda bakwai, sai ka saka cikin ruwan rubutun. Ai gulli yana da ƙanana ƙananan 'ya'ya, har da 'ya'yan a ciki. Ka bari ya kai minti 40 sai ka cinye gullin. Idan ba za ka iya cinye duka ba, ka tsame wayan daga ciki ka ajiye a gefe. Ba ya rage ruwan rubutun ba? Mai gida, ba kuɗi kake so ba? Ai na gaya zan bayar duniya kowa ya samu. Ka ɗauki ruwan teku, ruwan gishiri kenan, ruwan teku. A Lagos akwai. Ka zuba cikin ruwan rubutun da daddare kamar ƙarfe 3. Saboda yawancin kana addu'a ƙarfe 3. Hatta matsafa ƙarfe 3 suke amfani da shi, don akwai tauraro a lokacin duk abin da ka yi yawanci Allah yana karɓa ƙarfe 3 dare. Sai ka roƙi Allah da bukatanka, ka tofa sai ka ɗaura kan wuta. Ka yi ƙoƙari rubutun ya ƙone gaba ɗaya ya shanye kafin a kira sallar asuba. Mai gida, idan ka kammala wannan shi kenan. Shekara 7 na baka garanti, idan bai yi ba don Allah ka fito ka ce malam ka bani sirri ka yi ƙarya. Ni kuma zan daina ba da sirri. Saboda na san idan ka ɗauka ka yi da yardan Allah zai yi. Kun fa yakun. Na yi wa kaina, na yi wa mutane. Allah ya sa mu dace. Ga sirrikan da na so in bayar yau. Amma raina ba daɗi saboda da na fito yau Akwai wanda na gani abun ya bani tausayi matuƙa. Dole na yi magana.